Isra'ila tana da comprehensive plan and policy na eliminating ɗin IRGC commanders and chiefs da kuma nuclear scientists na ƙasar Iran. Sai dai Iran kuma bata da plan kamar yadda Isra'ila take da plan wa ƙasar Iran. Iran bata da plan a ƙasar Isra'ila kamar yadda suke da shi. Zan muku bayani. Idan kuka iya tunawa, 2 ga watan 28 na wannan shekaran, nan ne aka yi coordinated attack tsakanin Amerika da Isra'ila, aka kai hari aka kashe Ayatollah Ali Khamenei da kuma manya-manyan jigajigai su Ali Shamkhani da manya-manyan jigajigan commanders na IRGC a ranar 28 ga watan 2 na wannan shekara, idan kuka iya tunawa. Sannan again a watan 3 aka kashe Ali Larijani, wanda shine National Security Advisor na Supreme Leader, da kuma Kamal Kharrazi. Waɗannan mutanen manya-manya ne, su ne negotiators, su ne masu tattaunawa tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Da Ali Larijani da Kamal Kharrazi su suke tattaunawa. Kafin Muhammad Bagher Ghalibaf, shi ma yi attempting za a kashe shi, amma ba a yi nasara ba. So sai kwatsam muka samu labarin cewa Amerika ta samu labarin bayanan sirrin cewa, intelligence report cewa Isra'ila tana shirin kashe Muhammad Bagher Ghalibaf da kuma Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasar Iran. Wannan ba abun mamaki ba ne, saboda Iran suna da comprehensive plan da policy nasu shine, bari zan gaya muku policy guda uku na Isra'ila akan ƙasar Iran. Na farko shine, number one policy nasu shine eliminating ɗin duk wani manya-manyan mutane a gwamnatin IRGC, a gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran, wato Revolutionary Guard. Duk wani manya a cikin plan ɗin ƙasar Isra'ila shine suna cikin list nasu, duk wani babba za a kashe shi, duk wani babba za a kashe shi. Shine plan ɗin ƙasar Isra'ila, shine ya za a yi a kashe manya-manyan ƙasan Iran. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine nuclear scientist. Because me nasu manufansu na kashe manyan shine suna tunanin cewa za su yi weakening ɗin, za su raunata ƙasan Iran. Idan suna kashe manyansu, to a hankali ƙasan Iran ƙarfinta zai ragu. Wannan na farko kenan. Na biyu shine nuclear scientist. Nuclear scientist shine aikin Mossad agent shine su identifying, su gano fiskokin duk wani nuclear scientist na ƙasan Iran, a gane fiskan shi, sannan sai a ba da aikin ya za a yi a kashe shi, a yi assassinating nashi. Ƙasan Isra'ila sun kashe nuclear scientist na ƙasan Iran guda biyu. Ɗaya an kashe shi a Bahrain, ɗaya kuma na manta a ina ne, amma an kashe nuclear scientist nasu guda biyu suka kashe. Kun ga number two plan ɗin ƙasar Isra'ila a kan ƙasar Iran. Na uku kuma shine ya za a yi su yi toppling ɗin government nan. Ya za a yi su yi toppling government? Ta yaya za su yi toppling government? Wato yadda za su rusa gwamnatin ɗin Islamic Republic Guard Corps of Iran. Ya za su yi su rusa? Plan ɗin yadda za su rusa gwamnatin shine, na farko shine sun so su yi amfani da Kurdish terrorists. Kurdish terrorists suna yammacin ƙasar Iran ne. To sun zo su sun yi aiding nasu, sun ba su makamai mai yawa saboda su shigo su zo su ringa attacking ɗin ƙasan Iran. Suna attacking ɗin ƙasan Iran, su kuma Iran sai su koma direction ɗinsu, sai ya koma suna faɗa da wannan Kurdish terrorists ɗin nan. Su kuma sai su shigo musu, sai su yaƙe su, sai su yi nasara a kansu. Kun ga na uku? Na huɗu shine yanda za su rusa nuclear facilities nasu. Because the main goal shine ba sa son ƙasan Iran ta mallaki makamin nuclear. To ta yaya? Shine idan sun yi nuclear facility site ɗinsu, shine ya za a yi su ringa destroying saboda kar su tabbatar cewa ƙasan Iran ba su mallaki makamin nuclear ba. So na ji daɗi Benjamin Netanyahu da kansa ya admitting a Channel 14 na ƙasan Isra'ila ranar Talata da yamma, ya admitting cewa Iran has already has nuclear weapons. Ya ce, "I save Israel from Iranian nuclear bombs." Ya sanar da mutanen ƙasar Isra'ila, ya ce ya sanar da su cewa Iran fa tana da makamin nuclear, kuma ya kare ƙasar Isra'ila daga Iranian nuclear bombs. Wannan sai aka samu rarrabuwar ra'ayi because Prime Minister guda biyu wanda suke nema, akwai Bennett Naftali, former minister na ƙasar Isra'ila, wanda yanzu yana neman Prime Minister na ƙasar Isra'ila, ya ƙaryata, ya ce wannan ƙarya ne. Benjamin Netanyahu ya faɗi wannan magana ne ba don komai ba saboda ya tsorata mutanen ƙasar Isra'ila saboda su zaɓe shi.
Ya tsorata su akan cewa Iran za ta yi amfani da nuclear weapon saboda tana da shi, saboda su tsorata, sai su zaɓe shi, su ringa kallon shi a matsayin wanda zai iya kare su daga nuclear bombs na ƙasar Iran. Haka zalika Gadi, shi ma wani ɗan takara ne wanda a Yashar Party wanda yake neman prime minister a ƙasar, ya ƙaryata, ya ce abin da Benjamin Netanyahu ya ce wannan ba gaskiya ba ne ko kaɗan. Ya ce shi bai yarda cewa, shi dai yana da intelligence report cewa Iran suna da uranium enriched to 60%, possibly underground facilities nasu zai kai, za su iya making bomb ne, za su iya making ya koma 90% purity kamar yadda ya faɗi. Sai dai tun da dai Benjamin Netanyahu an ce shine for the first time ya fito ya ce ƙasar Iran suna da nuclear weapons. For the first time, bai taɓa faɗin haka ba. Wannan shine for the first time ya faɗi wannan magana cewa ƙasar Iran suna da makamin nuclear. Kaga na gaya muku cewa comprehensive plan na ƙasar Isra'ila shine ya za su yi su eliminating duk wani babba. Kar ku ɗauki wannan maganan da wasan cewa Amerika da ta faɗin cewa Isra'ila za ta kai hari wa Mohammed Bagher Ghalibaf, chief negotiators, da kuma Muhammad Abbas Araghchi. Kar ku ɗau wannan maganan da wasa, da gaske ne, they have plan, suna so su eliminate nasu. Ina tabbatar muku kuma wannan plan ɗin is a coordinated plan, suna samun goyon baya daga Amerika. Duk abin da ga Amerika suke so su cire kansu cewa su ba su da wannan ɗanyen aikin da ƙasar Isra'ila take so ta yi na kashe negotiators, saboda abin kunya ne a duniya a ce a'a, wanda kuma kuke tattauna da su Isra'ila, Amerika sun kashe su. To gara su bar Isra'ila su yi saboda a ringa kallon already Isra'ila tana da stigma, ana kallon su ƙasa wanda za su iya yin komai. Already wannan suna da wannan tabo. To gara su bar ƙasar Isra'ila su yi wannan abun da a ce Amerika ne ta yi, saboda abun kunya ne. Amma wannan is a coordinated plan tsakanin Amerika da Isra'ila yanda za su kashe Mohammed Bagher Ghalibaf da kuma Abbas Araghchi. Shi ya sa ma yau ana ƙoƙarin yadda za a birne Ayatollah Ali Khamenei, amma ɗansa Sayyid Mujtaba bai fito ba saboda security reason. Allah sa mu dace.